بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Kamar da muka saba daidai wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i, muna gabatar da karatu a wannan littafi nawa mai suna Miftahu Talibi. Ina ƙara tunasar da mutane cewa idan Allah ya kai mu gobe da ƙarfe 9 daidai na dare, a shafinmu na Dutsen Tanshi Majalis akwai live da kuma da za mu fara gabatarwa gobe insha Allah. Zai zama kamar test ne mu gani, wadan za a buga waya kuma dai zanto daga ta hanyar WhatsApp ne. Shi ma wancan shafinmu na Rigasa TV shi ma dai zama a WhatsApp ne maimakon ordinary line. WhatsApp da buga saboda waɗanda suke ƙasashen waje su samu su kama, kuma dai rage musu cin kuɗi. Shi WhatsApp bai cika cin kuɗi kamar ordinary line ba. Sannan akwai bakon da muka yi wanda yake karatun medicine daga Sudan. Na ji akwai 'yan wasu kasida da zai gabatar. Ina jin ban sani, yana ga bayan karatu ne ko? Na mu bari he bayan karatu zai gabatar da kasida din. A wancan sati da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi alwala'u wal bara'u fil Islam, wanda mun karanto ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda suke tabbatar da alwala'u wal bara. Ina jin abin da ya rage kaman minas sunna ne ko daga hadisi. Ayoyin mun gama fassara su? Eh, ina akwai ayoyi kaman guda uku wadda bamu karanta ba. Ɗaya daga cikin da Allah ke cewa la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhazzirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Ina jin wancan satin kamar mun fassara wannan aya din ko? Sai ayan da Allah ke cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira. Allah ya ce waddu, kafirai sun yi buri, sun so, law takfuruna, ku musulmai ku kafirce, kama kafaru, kamar yadda suka kafirce, fatakununa sawa, da ku zama daidai kan kafirci. Kafiran duniya abinda suke buƙata da musulmi, musulmi masu kafirta. In aka zama daidai kun ba kyaman juna kenan, su kafirai ko kafirai, to kaga ba kyaman juna. Dama abin da yake kawo kyaman juna ai bambanci ne na aqida da bambanci na imani. To kullun kafirai Yahudawa da sauransu suna buƙatar ina ma da mana a ce musulmi su kafirce ma Allah kamar yadda su ma suka kafirce, dan a zama daidai akan kafirci. To amma ina, musulmai ba za su kafirta ba. Allah ya ce to fala tattakhizu minhum awliya, kar ku yadda ku riki wani masoyi daga cikin kafirai. Ta yuhajiru fi sabilillah, sai sun yi hijira. Wato wannan kenan a zamanin farko farkon musulunci, kafirai da yawa suna cikin Makka suka ƙin hijira, suna kuma yaƙan musulmai ma. To shine Allah ya ce daga cikin su kar a yadda a riƙi wani masoyi sai idan su ma sun yi imani sun yi hijira don Allah. Fa in tawallaw, suka juya baya suka ƙin imani, Allah ya ce fa khuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, ku yaƙe su ko ku kashe su, haisu wajadtumum, duk inda kuka same su. Wala tattakhizu minhum awliya wala nasira, kar ku riki ɗaya daga cikin su a matsayin masoyi ko kuma abani menene mataimaki. Mutum baya neman taimako wajen kafiri, baya kuma neman ya zama masoyinsa. Wannan cikin Suratul Nisa aya ta 89. Allah ya sake cewa tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga da yawa daga cikin munafukai suna jibintan kafirai. Allah ya ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, Tir da abin da rayukan suka gabatar musu da su da shi, an sakata Allahu alaihim, Allah ya fushi su da kafirai da munafukai. Kuma wa fil azabi hum khalidun, idan su shiga cikin azabar tashin kiyama da munafukan da kafiran da su dawwama. To duk wannan ayoyi da abin suke tabbatarwa cewa babu soyayya, babu jibinta, babu neman taimako, babu neman agaji tsakanin musulmi da kafiri, babu wannan. To ku duba wannan, mu da muke karanta waɗannan ayoyi muke nusantar da mutane, musamman musulmi, su san masoyansu maƙiyansu. Amma sai shugaban wata ƙungiya ce wai kafirai ne, wai Yahuda suka ɗauki nauyinmu. Insha Allah da ka je gaban Allah ka ba da bayani. Mun musu nasiha ne, mun musu gyara, mun musu gargaɗi, mun nisantar da su. Maimakon su karɓa sai su koma suna kame-kame. Don wannan kame-kame ne, kuma kin gaskiya ne. Yawwa, kuma za su haɗu da Allah. Abinda muka faɗa a ku ba sharri muka faɗa ba. Da yawa daga cikin malamai sun faɗa cewa kuna kyaman mutane, kuna kyaman musulmi, ƴan uwanku musulmi, ba kwa bin su sallah, ba kwa musu sallama, ba kwa cin yankansu, ba kwa raka janazarsu. Muka ce wannan aƙida ce ta kawaji kuma bid'anci ne, ya kamata ku bari. To sai suka koma kama kame kame kuma. Wasu ce a'a gaskiya aka faɗa, usulubin ne bai yi daidai ba, an zafafa. Wasu kuma su ce a'a sharri aka yi musu. Wasu kuma ce a'a Yahudawa ne suka ɗauki nauyin mu. Wasu suka ce a'a neman kuɗi ake a social media. Kowa da abin da yake faɗa. To kowa an rubuta abin da ya faɗa, mala'iku sun rubuta, kuma zai ba da shaida gaban Allah. Mu da mun yi tsakani da Allah don ku gyara. In kun gyara ku tsira, in ba ku gyara ba kuma ku halaka. Yawa, mutuwa tana nan tana jiran kowa, kuma zai je bayani akan abin da ya aikata. Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku da kuka imani, kar ku ki Yahudawa da Kirista a matsayin majibinta masoya, kar ku yi haka. Ba'dhum awliya'u ba'd, su ne suke suna taimakon sashen su ne, amma ba su taimakon musulmi. Kirista na taimakon Yahuda, Yahuda yanzu dubi abin da ke faruwa a Palestino. Amerika ba Kirista ba ne? Ingila ba Kirista ba ne? Faransa, Europe gaba ɗaya ba Kiristoci ba ne? Suwa suke taimaka ma Isra'ila? Su. Kaga Allah ya gaskiya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin Kiristoci da Yahudawa suna taimaka ma sashi. Yanzu duk a Isra'ila duk makamin take samu wa yake bata? Kasashen Turawa da Amerika da Europe su suke ba su. An dan yi tsagaita wuta na 'yan kwana kaɗan, aka yi canji na fursunoni, yanzu sun koma suna ci gaba da kashe-kashensu, kuma duniya tana kallon su. Iya sai sun gama kashe iya adadin da suka kashe, sai a ce to a zo a yi sulhu. Mana ta kare kuma shikenan, sai wani lokaci kuma. Duk wanda aka kashe ransu ya tafi a banza, gidajen da aka rusa ya tafi a banza. Sai bayan kwana kaɗan Hamas ta je ta sake tsokano su, su samu zari'a, su samu hanya ta yadda su kashe adadin da suka ga dama. Suna kallo su ƙasashen musulmi suna kallo ana kashe Falastinawa musulmi, ba ruwansu. Allah sauwaka. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashin suna taimaka ma sashi, ƴan uwan juna ne su. Allah ya ce to man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su, su Yahudawa da Kiristoci din daga cikin ku, fa innahu minhum, hukuncinsa shi ma yana tare da su. Hukuncin da Allah ya musu shi dai masa. In sun tafi wuta zai tafi wuta, in an musu azaba shi ma za a masa. Fa innahu minhum, yana cikin su. Don almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Yawwa, inna Allaha la yahdil qawma zalimin, Allah ba shi da azzalumai waɗanda suka zalunci kansu, suka yi soyayya wa maƙiyansu, suka jibince su. To waɗannan kam azzalumai ne. Yawwa, azzalumai ne. Suratul Ma'ida aya ta 51. Allah ya sake cewa inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun.
Allah ce iyaka waɗanda aka hana ku jibince su, waɗanda aka hana ku mi mu'amala da su daga cikin kafirai, su ne alladhina qatalu, kuma suka yaƙe ku. Duk wanda yake yaƙin al'ummar musulmi, to shi ma ya zama abokin gaba, ya zama abokin yaƙi. Amma kafirin da ya tsaya kan addinin sa bai yaƙi musulmi ba, to shi kenan la ikraha fid dini. Ba da tilasta shi ya zama musulmi ba, ba kuma da yaƙe shi ba. Za a iya ƙulla amana ma da shi, amana, ya zama kafirin amana. Amma duk kafirin da ya ɗauki makami ya yi kan musulmi, to wannan babu amana tsakaninmu da shi, babu amana. Waɗannan Allah ya hana mu yi amana tare da su. Ba maganan amana. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku. Kai bayan haka ma wa zaharu ikhrajikum, suka nemi taimako akan fitar da ku a gidajenku. Waɗannan kan an tuwallahum, an hana ku jibince su, an hana ku yi mu'amala da su. Wa man yatawallahum, duk wanda ya jibince cikin ku musulmi, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Allah ya sauwaka. To mun gama kawo ayoyi da suke nuna bara'a ga kafirai da nisanta da su. Mun gama kawo iyakan wanda za mu iya kawo, ayoyin suna da yawa. Da mu shiga daga sunna kuma, dalilin bara'a daga cikin sunnan manzon Allah. Ana bi Nukhailata al-Bajali qala qala Jarirun ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa huwa yubayi' فقلت يا رسول الله أبسط يدك أبايعك حتى أبايعك واشترط علي واشترط علي فأنت أعلم. قال أبايعك على أن تعبد الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتناصح المسلمين وتفارق المشركين. تناصح المسلمين وتفارق المشركين. رواه النسائي. Wannan hadisi an karɓo daga Jarir, ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na zo ne maka mubaya'a. Mubaya'a shine alƙawari na biyayya don Allah, ba ha'inci, ba yaudara, ba cin amana. Ita ce mubaya'a. Wato alƙawari ne da mutum zai yi rantsuwa, ya alƙawari cewa zai biyayya shugaba. Mubaya ba a yi wa kowa sai khalifa. Daga khalifa sai manzon Allah. Idan ba manzon Allah sai a yi wa khalifarsa, kamar da musulmai suka yi wa Abubakar, suka yi wa Umar, suka yi wa Uthman, suka yi wa Aliyu da sauransu. To yanzu ba wani shugaban wata ƙungiya a duniya da za ka masa biyayya, da ka baya na da'a, babu shi, tunda shi ba khalifa ba ne. An gane nan? Yawa, amma kaga 'yan Ikhwanul Muslimin suna mubaya wa shugabanninsu, wannan bid'a ce. Ba a mubaya sai wa khalifa. Shugaban ƙungiya ba khalifa ba ne. Khalifa shine shugaban da musulmin duniya suka yadda da shi. Shine ma manzo Allah ce idan an zabi ɗaya daga farko, waɗansu suka zaɓi wani, to wanda suka zaɓa nan daga baya kashe shi, in ji manzon Allah, saboda a samu haɗin kan me al'umma musulmi. Ba khalifofi biyu a daula ta musulunci, ɗaya ne. Amma lokacin da abubuwa suka kwaɓe, ƙungiyoyi suka yi yawa, bidiyoyi suka yi yawa, akwai lokacin da an samu khalifofi sama da 10 ma a ƙasashen musulmi. Aka samu akwai a Masar, akwai a Andalus, akwai a Iraki, akwai a Sham, akwai a Taif, akwai a Yaman. Haka aka dinga wannan ya balle, wannan ya balle, wannan ya balle, shi ma matsayin khalifa. Allah ya sauwaka. Musulunci khalifa ɗaya aka sani, shine wanda in kai masa tawaye, in mutum ya je ya mutu, ya mutuwan jahiliya. Al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'ar musulmi ya tawaye ya zama bagi. Hakan nan a musulunci khalifa ɗaya ne, shine ake masa irin wannan mubaya din. To Jarir ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, Na zo maka mubaya akan da'a. Yace absut yadaka, ya ce ya Rasulullah ka shimfida hannunka. In ya shimfida kai ka zo ka dana ka akai. Hatta ubayi aka, ka shimfida hannunka maka mubaya'a. Washtarit alayya, ya ce ya manzo Allah ka kafa mu duk wani sharadi na wannan mubaya zan bi. Ka kafa mu sharadin da duk kaso. Fa anta alamu, kai ka san irin sharadin da zaka kafa mini. Mata idan suka zo yi wa manzo Allah mubaya baya hannu da su. Akan yi mubayan a baki ne, amma yakan ce musu babu zina, ba shirka, ba kiran ƙarya. Haka manzo Allah ke baya wa mata. Qala, he manzo Allah ya ce masa, manzo Allah ga sharadin da zai kafa masa cikin mubaya din. Manzo Allah ya kafa masa sharadi. Ba ya ce manzo Allah ya kafa masa sharadin da yake saboda duk zai ɗauka duk zai bi. To sai manzo Allah ya ce ayi uka ala an ta'budallaha. Na farko ka yi mu mubaya kan cewa zaka bauta ma Allah shi kadai, zaka hada shi da kowa ba. Wannan sharadin manzo Allah yakan kafa wa mata shi, don shine musulunci din, shine addini din, bauta ma Allah shi kadai. Ah, in dai za a hada Allah da wani ai kuma babu mubaya, ai ta lalace, ta warware. Duk wanda ya hada wani da Allah to ya zama kafiri, ba musulmi ba ne. Kun gane wannan? Yawwa. Ala an abudallaha, ka bauta ma Allah shi kadai. Sannan wa tuqimus salata, zaka yi sallah. Sallah ita bayan kalmar shahada sai me? Sai sallah. Imaduddini kenan, ginshikin addini. Wa tutiyar zakata, wanka dukiya zaka yi zakka. Ina hajji lokacin ba faranta ba, ina azumi ba faranta ba. Don bayan kalmar shahada sai sallah, daga sallah sai zakka. Sai za manzo ma da ya aika Mu'azu bin Jabal da ya ce awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah. Farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi ne shaida babu abun bauta gaskiya sai Allah. Sannan kuma ka kira zuwa ga sallah, in sun yarda da wannan ka kira zuwa ga zakka. Za a karɓa tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓa daga masu wadata a mero kenan, marasa wadata talakawa kenan. To lokacin ba azumi. Hakan nan ya ce masa da ka tsaye da sallah, da ka ba da zakka. Sannan wa tunasihal muslimina, na ka ba maka shari'a da ka yi da ka riƙa nasiha wa musulmi. Da ka riƙa nasiha game musulmi. Menene nasiha? Ka gaya wa mutum abin da zai amfane shi a addininsa da kuma abin da ya amfane shi a rayuwarsa ta duniya da ta lahira, shi ce nasiha. Addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. To wannan shine. Wa tufariqal mushrikina, kuma zaka rabu da mushrikai, zaka yi bara'a gare su, zaka barranta da mushrikai, zaka fita cikin su da zuciyar gangan jikinka. Shi bara'a. An gane wannan? Bara'a wa mushrikai addini ne, ibada ne, aqida ce. An gane wannan? Sai sa farkon musulunci wanda ya musulunta a Makka bai yi bara'a wa mushrikai da jikinsa da zuciyarsa ba, ba a yarda da shi, ba a yarda da shi, sai ya hijira tafi Madina tukunna. Na'am. Rawahu an-Nasa'i wa ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da babansa Umar. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man tashabbaha biqaumin fa huwa min. Man tashabbaha biqaumin, duk wanda ya kama da waɗansu mutane wajen aƙidarsa, wajen ɗabi'arsa, to yana tare da su, yana tare da su, yana tare da su. Yana cikin ɗabi'ar musulunci ka yi shiga musulmai, shiga na ƙwarai, kar ka riga shigan kafirai. Me yasa yau yaranmu, matasanmu wani suke sa ƙananan kaya irin na kafirai, su yi aski irin nasu, Su yi shiga irin nasu. Wallahi rashin aƙida ce. Su take suturansu, su take wandonsu. Ko da yake wannan har malamai ma, amma malaman fasikai daga cikinsu. Dan duk wanda kake take suturansa fasiki ne. Alfisqu huwa al-khuruju an ta'a. Fasikanci shine malala ce kayi ka ki, ya ce ka bari ka ki bari. To malala ya hana take sutura, ya hana takewa. Duk wanda ya take suturarsa ya fitar ga da'a ga manzo Allah, sunansa fasiki. An gane wannan? To yau da yawa cikin malamai akwai fasikai, suna kawo su kansu wani uzuri na banza, uzuri na ƙarya, su ce ai ba da girman kai suka yi ba. Kin bin umarnin manzo Allah me shi? Girman kai ne. Girman kai ne kin bin umarnin manzon Allah. In ka kawo hadisin Abubakar sai mu ce ƙarya kake yi. Abubakar shi ai ba takewa yake yi ba, ba kuma zuwa ya ka ɗinka masa ba. Izari ne sauka yake ce, kuma ya sauka kuma yana dawa da shi. To kai a matsayinka na fasiki kana dawa da naka? In ce tela ma kake zuwa ke ɗinka maka bururu kana jan ƙasa. Kai ko ba hadisi a tsafta ma ka sake kayan ka ya ja ƙasa ka zo ka yi sallah ya saba ma tsafta, ko bai saba ba? Ko ba hadisi inda za ka yi sallah kuma aka ce sallah ɗin cikin sharaɗinta akwai annazafatu, akwai nazafa, tsafta. To suturan ka ta taba ƙasa ya saba ma tsafta. Za ka iya suturan ka ja najasa da ita, ko ba haka ba ne? Ko ba nassi a tsafta ya kamata suturan ka ta zama tana idon sawu. Ga nassosi ƙarara hadisai ga sunan da yawa rututu sun kai haddin tawatir. Ma asfala min alka'abaini min al-izari fa fi nar. Ce duk abin da ya wuce idan sawu mai shi yana wuta, wuta zai tafi. To duk wannan gargaɗi bai bai ka ba, sai ka je ka makale don son zuciya, wai ka ce a'a wai sai wanda ya da girman kai ne. To ai wanda ya da girman kai Allah ba zai kalle shi ba na rahama, ba zai magana da shi ba, ba kuma zai tsarkake shi daga dukkan wani ƙananan laifi ko babba ba. Walahu azabun alim, yana da azaba mai radadi. Wannan shine wanda ya da girman kai, Allah ba ma dai kalle shi ba, ba zai magana da shi ba. Amma wanda yayi ba da girman kai ba, shi kan gwargwadon yadda ya sake gwargwadon shiga wutarsa, fafin nari kawai. Abinda malamai kenan masana suka yi ma waɗannan 'yan son zuciya, 'yan son zuciya, 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya, 'yan gargajiya, makiya gaskiya, makiya gaskiya, 'yan kame-kame, ko ba 'yan kame-kame ba ne? 'Yan kame-kame ga nasu kare su bai su je suna kame-kame suna tawili. Kuma dama wanda aka san su tawili da abinci su wane ne? 'Yan bidi'a. Wala ka dubi tarihin musulunci, masu tawili ma'ayoyi suka zuwa ga son zuciyarsu, masu tawili mahadisai, wala 'yan bidi'a aka sani, su fitar da su daga ma'anarsu, su kai su su dasa su kan menene, kan son zuciyarsu. Wani mutumin kirkira ga ya sake suturarsa yana tawili yana magana hadisi Abubakar. Abubakar shi manzo Allah ya masa taskiya, ya ce masa lasta minhum, baka cikin masu girman kai. Kai waye maka? Kai waye maka? Waye maka taskiya? Gaya mana wanda ya maka. Me yin taskiya din shine manzo Allah. To ya mutu tun kafin a fi baban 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 babanka. To wa dai maka taskiya? Kuma Allah ce wala tuzakku, ba za ka zarge kanka da kanka ba, da ka zarge kai. Wala tuzakku anfusakum ma in ka ji akwai malamai da suke cewa ai ba'dakum ba'da, ku kar ku tsarkake sashin ku da sashi mu mutane. Me tsarkake wane ne shi? Allah da manzonsa. To manzo Allah ya rasu ya tafi. To waye sai baka certificate cewa kai mutumin kirki ne? Waye sai baka certificate cewa kai ba mai girman kai ba ne? Waye sai baka? Wallahi duk duniyar nan ba mai baka. Kungiyanka ba ta baka ba, shehin ka bai sai baka ba, shugaban kungiyanka bai sai baka ba, malamin ka bai sai baka ba. Domin haka maka taskiya an nuna kai mutumin kirki ne, aljanna zaka tafi. Mai yin haka kuma manzo Allah ne, kuma baya ne ya tafi. To sai yaya? Hakan nan ji tsoron Allah, wallahi ku dawo kan gaskiya, ku dage suturan ku kawai. In ba haka ba ku fasikai ne, fajirai, makiya gaskiya, makiya bin manzon Allah. Shine gaskiyan magana bororo, ba wani kwane-kwane. Yanzu lokaci ya magana gaskiya. Wanda ya so ya ɗauka, wanda bai so ba in ya so ya ce ta masa zafi ya bari, ya rage nasa kuma. Yawwa. Musamman ma malami, gara ma jahili ya kamata ne a dan sassauta masa. Malami mai zaka tausaya masa wanda ya sani ya ki tawili yake kin gaskiya ne. Amma jahili da bai san dawan garin ba shi sai a dan rarrashe shi. Amma kai malami a matsayinka na fasiki ka san komai, wani tausaya maka dai kuma kai kan ma da mutane ma kake.
Don ka zama kuduwa, da ka zama uswa, ana taking example daga wurinka, ana imitating ɗinka, ana kwaikwayonka, kana batarwa ne. Amma da ba a kwaikwayonsa, ba da zai ce ai na ga malam yayi ne, wannan sai a tausasa masa. Amma kai da kake batarwa, har ana kafa hujja da kai, kai ma ka zama hujja, ka zama authority, ana cewa ai da abun ba kyau, ai da malam wani ba, ko ba ka suke faɗa? To tunda ka zama hujja sai a kausasa maka, a daina koyi da kai. Ko ba shi na amfanin kausasawan ba, don jahilai su daina koyi da kai. A lokacin da makarantar da hoto bai kyau, wani na daga ya tafi kan ɗan Kano ne, yana da rai, ya yi wa abokinsa nasiha kan hoto. Sai abokinsa ya ce, kaga wannan kujera? Malam wani ma yakan zo ya zauna yana ganin hotuna na da mata na baya magana, ai da baya da kyau da yayi magana. Wallahi hujjan da ya barke da shi ya zo ke gaya min ɗalibin nan majalisa ce, kaji wajen da yake hujja. Ya ce sai na ce masa, to wa aiko malamin ka? Ya ce eh ba aiko shi ba, amma ai da haramu ne da ya hana. Ce to mun shi bai haramta, manzo Allah ya haramta. Sai ya shiru kuma. To ba dan shi ma na iya bakinsa ba, inda wannan jahili in ya samu jahili dan uwansa kai da karkatar da shi. Ya ce ai ba wannan hujja ne, da babu kyau da ya hana. To amma tun da bai hana ba kaga kenan. Ai wannan hujjan banza ce, ko ba hujjan banza ba ce? Da yawa dan suna bata da bin malamai, su bata umarnin manzon Allah, su bata umarnin Allah da hujjan cewa malam wane, malam wane, malam. Kai yanzu yan izalan Jos, yan gargajiya, magoya bayan su jahilan cikin su, da me yasa suke sake wando? Da wa suke koyi? Da malaman. Wala da malaman da su daga, su ma za su daga. Kai daga cikin su ma masu aske gemu, da malaman nasu ba su aske gemu, suka nuna musu aske gemu haru ne, ba za su aske ba. Saboda waɗannan malamai sun zama musiba, fitina wa goya bayan su, suna sa suna saba ma Allah, suna ta kalidanci da su, dogmatism. Ko ba dogmatism ba ne, ta kalidanci abinda suke da su kenan. Haka waɗannan sun zama fitina, sun zama fitina ma al'umma, sun bata suna batarwa, har ana kama hujja da su. Alhali hujja shine Allah da manzonsa, ba wani malami ba. Aikin malami bai zama hujja sai in ya dace da Qur'ani da hadisi. Ko ba haka ba ne? Domin lalata lima khaluqi fi ma'siyatillah, ba abin wani kowa wajen saba ma Allah, kowa ya shi ka'inan man kana, duk inda ya kai da ɗaukaka ko malantaka, in ya saba manzo Allah ba abin sa, ba a koyi da shi. Amma ina ina man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da waɗansu mutane, to ran tashin kiyama yana cikin su, hukuncinsa tare da su suke. In kai kama da Yahudawa to, kai kama da Kirista to, in kai kama da 'yan izalan Jos to, za ka tashi a cikin su. Man tashabbaha bi qaumin aka ce, duk wanda ya kama da waɗansu mutane to fa huwa minhu, yana cikin su. Tashin kiyama za ka tashi wandan ka har ƙasa ka tafi wuta. Lokacin baka saka hujja da ci ai mu'assasin mu ne ya ɗora mu akan mu ko shugaban mu ne, baka isa ba. Dan ba aiko maka shi ba. Wa ka aiko? Manzo Allah ko? To kar kai koyi da wani mutumi ko wani shugaban wata ƙungiya, kai koyi da manzon Allah, ka daga suturanka. Huwa atqa li rabbika wa atqa li sawbika. Shi yafi nuna tsoron Allah, ko shi yafi menene tsafta ga suturan. Haka Umar yana magagin mutuwa, wani saurayi ya zo ya gaishe shi, har ya tafi ce ku kira mun shi, bayan soke shi da wuka, da ya zo ya ce ka ji tsoron Allah, ka daga suturanka. Daga ɗin nan shine kana tsoron Allah, kuma shine ke nuna suturanka zai zama mafi tsafta. Yana magagin mutuwa fa, amma ga malamin ƙungiya sa kalau ya ci ya sha, ya sa magoya ba suna take suturansu kaman baru haka suke. An yi kayan rawani kuma kima kima, jagob. Wannan su ne jagob ke na 'yan izala. Jagob, jagob. Ga abin da maza da ya umarni sun ƙi, ga abin da maza Allah ya hana suna aikatawa, abin da bai umarni ba al'ada. Jagob kenan, Jagob ɗan izalan Jos. Jagob, an take wando, an aske gemu, an ɗauki rauni kaya kaya. Har mutum ya zo sallama an ba rawani masu ji kyamansa. Ta Jagob. Yanzu wannan sun sa abin da su yi. Wallahi tallahi duk wadda ya saba wanzan Allah, Akan abin da ya tabbata a hadisai ga sunan ƙarara, ya je ɗauki wani abun da babu hadisin da manzo Allah ya yi umarni a kayi, wallahi wannan yana nuna bacecce ne, wallahi bacecce ne. Na ji wani malamin su yana cewa ta ai suna abu uku ne. Akwai sunna fi'iliya, sunna qawliya, sunna taqririya. To aje min babu taslimi, aikin manzon Allah, magana manzon Allah, abinda aka yi a gabansa ya tabbatar ko a zamaninsa, amma ya san da abun ya tabbatar, ba shi ne ba ne? To sai ce to ai rawani aikin manzon Allah ne, saboda haka nan rawani kun ga sunna ne. Allah ya ƙarya kake yi malam, Allah ya ƙarya kake yi, nuna akwai jahilci tare da kai. Idan aikin manzon Allah ne, to ya khususiyya nasa kuma fa? Manzon Allah ya auri mata tara, me yasa baka aura ba? Ai ya auri mata tara, me yasa baka aura ba? A me yasa? Manzon Allah zai iya auren mace ba sadaki, to sai ya kenan. Manzon Allah kuma da ya mutu ba wanda ya sai auri matansa, me yasa kai in ka mutu za a auri matanka? Me yasa? Manzo Allah ai zumi yayi zarce misali, me yasa kai baka yi misali? Oh, wato a yake nan aikin manzo Allah din yana buƙatar bayani ko? To wani mai bayani din, bayanin da ba ku son a yi. Mun yadda akwai kususiyat na manzon Allah wanda aka keɓance shi da wani abu ba mai yi cikin dukkan musulmi sai shi. Kamar daga cikin auren mata sama da huɗu, kowane musulmi dole ne tsaya mata nawa? Hudu. In ya je biyar fa ya shiga kususiya ta manzon Allah. Haka ne? In an kai azumi a zarce, kususiyan wane ne? Auren mace babu sadaki nasa ne. Kafa daren dibino akan kabari na wane ne shi? Na manzon. Dan samai ba su yi ba da ba dan kususiya ban da sun yi, kususiyarsa ce. An gane wannan? Taib, an samu kususiyar kenan ko? Bari mu sake bayani. Sannan daga cikin ayyukan manzon Allah akwai na ɗabi'a, akwai na ibada. Akwai na ɗabi'a, akwai na ibada. Menene na ibada? Wanda Allah ya shar'anta masa shine na ibada. Wanda ya shar'anta masa shine na ibada. Na ɗabi'a fa wanda ba shar'anta masa ba, kowane ɗan adam yana aikata su. Kamar cin abinci kala-kala, wannan ɗabi'a ce, ba ce kai koyi da manzo Allah ba. Akwai abubuwan da muke ci yau manzo Allah bai taɓa ganin su ba ma balle ya ci. Akwai kuma abubuwan da ya ci mu babu su a wannan lokacin ma balle mu ci. Wannan ɗabi'a ce. Akwai sa kaya, akwai kayan da manzo Allah ya saka mu mu taɓa saka su ba. Kai ka taɓa sa izari? Ka taɓa sa gyabto? Zani ka daura ka taɓa? To me yasa baka sakawa? Me yasa baka koyi da manzo Allah? Gobe mu ganka da izari kai ma da mayafi, me yasa? Ku me yasa ba kai? Ai aikin manzo Allah ne, ko ba aiki ba ne? To me yasa? Me yasa? Ba dabi'ar sa ce. Kaya ne. Sa takalmi ba. Ba manzo Allah ya saka ba? To takalmi da manzo Allah ya sa shi kake sakawa? Irin na manzo Allah kake sakawa. To me yasa ka saba masa? Wanda al'ada ce, ɗabi'a ce, ba ibada ba ne. Sa takalmin ka garawa ka tafi takalmin da takalmin garawa kar ka tafi takalmi, ya rage naka. Hula fa to sunna ce ta ma? To bai ai manzo Allah ya sa hula. To rawani fa inda za mu zo din kenan. Ai can ne target din. Rawani bai da bambanci da hula da riga da izari da komai, dukkan su da al'ada ce.
Me yasa rawani ya zama al'ada? Manzo Allah bai ta umarni da sa rawani ba. Da ibada ne kuma da ya umarni. Malamin ka ganda manzo Allah ya umarni da sa rawani, da Allah ka kawo, karka ce kawai aikin manzo Allah ne, wannan jahilci ne. Ai hula ma aikin manzo Allah ne, izari ma aikin manzo Allah ne, mayafi ma aikin manzo Allah ne, duk waɗannan aikin manzo Allah ne. To sa kufi me yiwa muke tun rayuwar gama baka taɓa sa kufi ba, kila ma baka san shi ba. To ai shi ma aikin manzo Allah ne, me yasa sa shi bai zama sunna ba sa kufi? Me yasa? A daga ce aikin manzo Allah akwai ibada ko da ba ibada ba. Ibada kai koyi da shi, abinda ba ibada ba fa ba kai koyi da shi. Mun ka ga dama kai, ga dama kar kai, shikenan ma ta kare, an zauna lafiya. Da haka wanda bai yi ba kaga ba za ka kyamace shi ba. Ba dan zo dan wuce sallah ka ce sai na sako rawani ba, kamar da izalaja suke, ko ba gaske ba ne? Kaga wannan shine asalin zafin kai, asalin zafin kai kenan, asalin zafin kai. Abin da shari'a bai bashi muhimmanci ba kai ka bashi, abin da aka bashi muhimmanci kuma banza da shi. Wannan asalin zafin kai kenan, shine asalin dibganci. A karɓa da dibganci da zafin kai. In baka yi ma suna kallon kyaman ka ma suke ji. Wallahi tala akwai limamin su kuma shugaba ne da bakin sa yake game ce wallahi malam na zo zan yi sallah aka ce sai na samo rawani. Kuma duk wani hadisi da ya zo yake bambance maka tsakanin wanda ya sallah da rawani da wanda bai sallah da rawani ba, ya faɗi bambancin lada, wallahi hadisin na ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi na ƙarya ne, ba daga wajen manzo Allah ba ne. Kamar hadisin da ya zo yake cewa wai ka yi sallah raka'a ɗaya da rawani ya fi ka yi sallah ga raka'a 70,000 rawani raka'a ɗaya. Wallahi ƙarya ne, ba manzo Allah ya faɗa ba, ƙarya ne, ƙarya ne. Haka duk wani hadisi da ya zo zai bambance maka tsakanin wanda ya sallah da rawani da wanda bai sallah da rawani na lada, wallahi ƙarya ne, babu shi. Malamai sun tabbatar babu. An ka gada maka yi sallah da rawani, ka gada maka kai da shi. In ka gada maka yi sallah da hula, ka gada maka kai da hula. Ko ka gane ba ne? Al'ada ce, ɗabi'a ce. Wannan shi ne. Kana son ka saka. In kana son rawani ka saka. Yawa, balle ma yanzu ma ganka da rawani ai za a riƙa cewa Allah ya ta malam, Allah ya ta malam, za a riƙa gida ba. Ko gane a hanya ma za a riƙa baka hanya. To ka saka ba laifi ba ne. Amma fa karka ce sunna ne. Nan ne fa inda muke tsayar da su. Kar a mai da abin da ba sunna ba sunna. Amma ado ne ka je kai ta yin adonka. Ba hana an hana ka. Yawwa. Wa ana Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa minna man tashabbaha bi ghayrina wala tashabbahu bil yahud wala bin nasara fa inna taslim al Yahudi al isharatu bil asabi'i wa taslim an nasara al isharatu bil akuffi bil akuf. Rawahu Tirmizi. To wani hadisi Albani ya hassana shi. Kun san idan wannan ruwa idan ta zo daga Amru ibn Shu'aib daga babansa, yawancin lokaci aka samu tana da rauni. Amma dai wannan Imam Albani a cikin Sahih na Tirmizi ya ce hasan ne shi hadisin. Ma'anansa ya ce manzo Allah ya ce laisa minna man tashabbaha bi ghairina, bai tare da mu wanda ya kama da wasu mu wanda ba musulmi ba, shine gairina, kafirai kenan. Kar ka yi kama da su ɗabi'a ko aƙida ko wasu abubuwa na ibadanka, kar ka yadda. Wala tashabbahu bil yahud wala bin Allah ce kar ku yi kama da Yahuda ko Kirista, kar kama da su. Yahudawa suna aske gemu, suna barin gashin baki, suna take suturan, suna yin pantalo. Kai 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 kar kai haka. Haji? Kai ka daga suturanka. In Allah ya baka gashi ka ajiye gemu, gashin bakin ya fito duzuzu ka rage shi. An gane wannan?
Kai kama da su. Ina taslim al-yahud al-isharatu bil asabi, hatta wajen gaisuwa manzo Allah ce kar mai kama da su. Su gaisuwa haka suke da hannu, da yatsa suke, da yatsu. Amma mu me aka ce mana? Assalamu alaikum, da baki zami ba da yatsu ba. Kun gane? Wa tasliman nasara, gaisuwan kirista kuma al-isharatu bil akuf, da tafi suke haka haka. Su wadancan da yatsu, yahuda da yatsu, su kuma da tafuka. To duk ba da mai koyi da su ba. An gane wannan? Wa ana bi umamata ay bahili an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala man ahabba lillahi samit man ahabba lillahi, duk wanda ya soyayya dan Allah, ba dan ƙungiya ba, ba dan ɗariƙa ba, ba dan wani abu na duniya ba, a'a, don Allah kawai. Ina son ka ne don kai musulmi ne, ina son ka ne don kai mai aƙida ne, shine almuhabbatu lillah. Wa abgada lillah, kiyayya don Allah, ba yana kin ka don wani abu na kabilanci ba, ko wani abu na duniya, ko don ƙungiya, ko a'a, ina kin ka ne don baka kan hanya ta daidai, don baka da aƙida, don baka bin sunna, don kai ba musulmi ba ne, sai sa kawai na ƙika. Wa lillahi, na baka don Allah, ko kai ka bayar don Allah, ba na baka don ka saka mun ba, ba na a'a. Akwai kyauta kashi biyu ne. Akwai kyautar da ake yi don a saka maka, akwai kyautar da ake yi don ka samu lada wurin Allah. To nan muna magana wanda ake don neman lada wurin Allah, ba wanda zai kai wa gwamna saniya ba don a bashi kwangila, ba wannan muke nufi ba. An gane wannan? Ba wannan ba ne. Wa mana lillahi, ya hana don Allah, wannan saboda kafiri ne na hana shi, saboda bai da aqida na hana shi. Amma na biyo dan uwana mai aqida, na biyo dan uwana musulmi, kaga na bashi don me kenan? Don Allah. Na baya don Allah, na hana wancan mafa don Allah, na hana shi ma. Faqad istakmala al-imana, to wanda haka ya imani ya cika a wurinsa. Yayi soyayya don Allah, yayi kiyayya don Allah, ya bayar don Allah, ya hana don Allah, wannan ya cika imani. Kuma kaɗan ne yanzu a cikin mu. Kaga kana son mutum don Allah ne, wancan ma da kake kinsa don Allah ne, kana bayarwa don Allah ne, kana hanawa don Allah ne. Wallahi kaɗan ne a cikin mu. Yanzu wani yau kawai da baka ƙungiyar sai kunduma maka ashar, tare cewa kai musulmi ne. Yau da baka ƙungiyar san ka nemi taimako a matsayinka na musulmi, wallahi ba dai baka ba. Kai yanzu a baka ma zai cika baka saboda baka ƙungiyar sa. To kaga wannan soyayya ne ba dan Allah ba. Soyayya ce zaka gina ta dan kan ƙungiya da kungiyanci, ko kabila da kabilanci, ko mashaba da mashabanci, ko yan gari da yan garanci. Allah ka tsare, Allah ka sa mu komai domin ka, mu bayar domin Allah, mu hana domin Allah, mu yi soyayya domin Allah, mu yi kiyayya domin Allah. An gane wannan? Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi. Insha Allah a gaba karatu na gaba za mu tashi daga Anas bin Malik. Sai wannan ya dan gabatar da su kunna malam tukunna malam sai dai kadan ba shi guri. Za mu gabatar da shi wannan malam. Na'am. To da ka gabatar da kanka da kako.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam yayi bayani, na zo zan gabatar da wasu 'yan ƙasida guda biyu. Ta farko ta larabci na turo ta, an zo an gabatar da ita lokacin da ake matsala ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Daga Sudan.
Lallai wannan lokaci saboda malam ya zagaye wannan wurare, akwai ɗalibai da yawa su turo da saƙo ma ana gaida malam kuma 'yan majalisar malam da kuma malam nan da malam Sagir. Lallai an ce ana gaishe su baki da aran ma da kowa dai da kowa. Kuma ina sanar da malam ni ma ina shi dan Allah. Sunan Ahmad Usman El Nafati, ina zaune a garin Gombe, cikin anguwan Nasarawa. Allah ya mana muwafaka. Zan fara gabatar da ta Larabci ɗin saboda ita ce ta farko da fara. Baiti ne guda 8, Albaharul Wafir. Shi ma wannan ta Hausa Albaharul Wafir, saboda daga na Larabci mawaƙan Hausa ma suka samo abubuwan da suke amfani da shi suke waƙoƙinsu. Tana da amshi. Amshin ina so idan na karanta baiti, baiti ɗango guda biyu, ɗango guda biyu ake ce masa a Hausa. Idan na karanta baiti guda sai a ce fahamdan da'iman fi kulli hali, fahamdan da'iman fi kulli hali, fahamdan da'iman fi kulli hali. Wannan idan na ƙare kenan.
Fahamdan da'iman fi kulli
hali. Kafiyar kuma tana ƙarewa ne da li. To da an ji na ce li ɗin nan sai fahamdan da'iman fi kulli hali.
Ake ko an koya maka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. فحمدا دائما في كل حال على نعم المهيمن ذي الجلال. وقد مكروا على إدريس مكرا فصار المكر بابا للكمال. فذلك زاده شرفا وقدرا وباءوا خاسرين بلا منال. فحمدا كأن الشيخ في الأيام شمس إذا طلعت لنا قبل الزوال. رجال البدع ليس لهم عقول كفى شينا وعيبا للرجال. وأهل البدع هم شر البلاد يدلون العباد إلى الضلال. فهذا معشر الطلاب شيخي خذوا من بحره كل المقال. فمن يك سائلا اسمي فأحمد أبو عثمان ذاك أبو العيال. Alhamdulillah, wannan ita ce ta Larabci insha Allah. Sai ta Hausa din a gurguje, ita ma baiti 8 ce, amma ita ko ɗan gwanta guda huɗu huɗu ne yadda ake dai a ka'idar waƙen Hausa. Shi ita kuma wannan amshin shine ilahi ka kare shehin malaminmu, ilahi ka kare shehin malaminmu. A karanta mu ji, ilahi ka kare shehin malaminmu, ilahi ka kare shehin malaminmu. Ita ko zan yi ta ne, zan na kowane baiti go huɗu ne da ita. Inda na kare da ba sai a ce ilahi ka kare shehin malaminmu, ɗango huɗu ne. Da sunan Rabbana Allah na fara, maƙagin saniya har ma da fara. Ilahi ka taimake ni ka ban basira, na yo waƙen da ba zan kuskure ba. A yau ga baituka kan mai gidanmu, uba kuma malami ne shi gare mu, yana wanke zukata ne da ilmu, akan komai fa malam bai rage ba. Ku ce mishi Dakta Idris ne na Bauchi, na Dutsen Tanshi kenan ba habairi. Mutum ne mai hazaƙa har karamci, da ɗai bai zama ragogun da'awa ba.
Idan kai gaskiya shi za ya furta, idan ƙarya kayo ma bai barinta, akan bin gaskiya sai dai kuɓata, ba zai bar gaskiya domin yabo ba. Mutum ne shi kaɗai tamka gagayya, ya rusa shirin tsiya in an ka shirya. Ina kuke masu nuna marƙiyayya, ƙiyayyar nan ba za ta fasa ya kau ba. Hakan ya sa ɗariƙa sun tsane shi, suna kisa da makirci a kan shi, suna ta manaƙisa domin kashe shi, ta'ala rabbana ba zai bari ba. A yau ganan maƙwabta ‘yan mushede suna gargajiya don tara shede, a yau bakin su ma ne walde ta da hujjojin da ba su ma sani ba.
Ba a daidaita wannan ba.
A yau ganin maƙwabta ‘yan mushede suna gargajiya don tara shede, a yau bakin su malam shi ya walde da hujjojin da su ma sani ba. Ilahi ka kare shehin malaminmu, ka yi markariya daga masu sammu, ka ƙara marhazaƙar ba da ilmu, ka yo markariya daga masu gaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Zuriyar mai El Nafati kenan, zuriyar gidan El Nafati. Allah ya saka muku da alheri. Ina jin kakansu ya taɓa limanci a masallacin manzon Allah da ke Madina da sosai kuwa. Alhamdulillah, an sake samun wani mai gwarzo a gidan. Yanzu yana karanta abin mamaki, kun ga da Hausa din da Larabcin ba medicine fa yake karantawa. Allah, medicine, yana so ya zama medical doctor. Masa addu'a, Allah ya datar da shi, Allah ya datar da shi, Allah ya datar da shi. Wannan kusan irin karanta waɗannan baituttuka da kasidu shi shi ma an yi amfani da su wajen da'awa, sai yana ƙarfafa da'awa don yana encouraging din mutane. An gane wannan? Kamar yadda kuka sani, ba wai muna buƙatan yabo ba ne, amma dai in mutum yayi wanda yabon ba zai sa mutum ya halaka ba ko ya sa shi girman kai, wannan la ba sabi. Amma yabon da zai sa mutum ya ji yafi wani ko shi wani ne, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Mala, Allah ya saka da alheri, Allah mai da gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Kamar yadda faɗa, lokacin da matsalan iyaka na buɗe iyaka na ta taso, ya aiko kuma an karanta ta a nan. To ya ga akwai bukatan ya zo da kansa, ka gane, jiki da jiki, in person, ya karanta kuma ya karanta. Alhamdulillah, ya saka. Kuma nasiya ne ga waɗancan. Sako ya isa, sako ya isa, sako ya isa. Allah ya saka. Ban sani ba ni ma da akwai wani sako da yake isarwa ko sai ranar Juma'a ne.
Mutane sun taru ba? Kan taru da yawa ba?
To ku yi haƙuri. Wato alaramu bai zo ba, alaramu bai ba ɗaya da cikin alaramu da ya zo. To abin da yake son gabatar shine yana son in gina shi ne akan wata aya ta Qur'ani da Allah yake cewa afala yarawna, a'a ba wannan ba, innahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Sai Allah ya ce mene? Summa la yatubuna.
Allah ya ce shin mutane ba za su gani ba ne ana jarraba su? Sako ne? O dai kai ma ka zama alarama ne kana yankarin alarama, Allah yayi da kyau alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Yayi. Awala ya rauna, shin ba su gani ba, annahum tanuna, ana jarraban su, fi kulli amin, kowace shekara, marratan marrataini, sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubun wala hum yazakkaru. Shin ba za su tuba ba zuwa ga Allah ba su gyara laifuffukan nan da suke yi da yasa ake jarraban su, kuma ba za su wazantu da wa'azin da ake musu ba, irin wa'azin da su Idrisu suke musu, ba za ku gyara ba? To wannan ne yake son yi gini akan abin da zan faɗa. Na san wasu ba dai musu ba, amma dai ita gaskiya a faɗe ta komun ɗaci. Gaskiya ba ta neman ado. An gane wannan? Gaskiya ba haka Sa'adu Zungure faɗa ba, Allah ji kansa, ce gaskiya ba ta neman ado, ƙarya mai launi bakwai. Eh, kawo mana wa da saka ta. Eh, gaskiya ne, kawo mana ita, bari ku ji daidai wurin, bari ku ji. Allah ya ji kansa Sa'adu Zungur, Allah ya ji kansa. Gwarzo ne, kafin Najeriya ta samu yancin kai ma ya mutu, amma dai ya yi gwagwarmaya har waƙa da yi. Ina jin mutuwan sai ya kai kamar shekara 60 da wani abu ko 50. Ya mutu a 1958 ne, a 58 ya mutu, 58 ya mutu, shekara biyu kafin Najeriya ta samu yanci. Najeriya ba ta samu yanci a 1960 ba, to a 58 ya mutu. 65 ko? Darsuwan sama kenan. Eh, bari ya bari ya yana jin an ta dina na buɗe na kan ba. Okay, kana bari yana buɗe wayan ne ko bari?
Wata waƙe da na yi wani ambaci wannan.
Eh, na'am, na'am. Eh?
Na ambaci kalmar nan a wata waƙen da na taɓa.
To, bismillah, to, na'am.
Duniya ba gun zama ba, ba gurin miƙe ƙafa ba, ba gun sabo bace ba, ba wajen barci bace ba, gaskiya ba ta san ado ba.
Haka ne, Allah ya saka, Allah ya saka. Eh, duniya ba wurin zama ba ne, kai kowa ya kimtsa. Kun san wurin zaman aiko? Yawwa. Sai sa mu gaya wa junanmu gaskiya ko mun ɗacinta. An gane? Ko mun ɗacinta. Sai sa ni a aƙida ta, a ɗabi'a ta, al'ada ta, ka zage ni ka gaya mun gaskiya ya fi ka yabe ni ka gaya mun ƙarya. Domin ka zage ni na shanya wannan zagin, na ɗauki gaskiya na aiki da ita, zan tafi aljanna. Amma in ka yabe ni ka gaya mun ƙarya na ɗauka, wuta zan tafi. To yanzu yau mutane abin da suke so a gaya musu ƙarya su ji daɗi. An gane wannan? Yawwa. Saboda haka dole mu gaya junanmu gaskiya ko mun ɗacinta. Sai yasa an ce wannan magana dan faɗa da yawa wasu ba za ta musu daɗi ba, amma gaskiya ce. In sun gyara ruwansu, in ba su gyara ba ya rage nasu. An gane wannan? Eh, duk wannan ɗin ma yana da kyau ɗin shi ma.
Allahu akbar.
Ita gaskiya faɗe ta komai ɗaci, ko za a ce kaiwa ne ya ganganci.
Ai mun karɓi abu ba wannan wani wani muka guda ba, muka ce kai mun naɗa ka ka kula kai yadda za ka yi, kuma yanzu ka ce mana ki yana wurin wani a uzurka gairu maqbul, mu karɓi uzurin ka mutane ka kawai da Allah ka ba ka shi ka. Yawa da mu fara. Da Allah jama'a ya haƙuri, waɗanda suke kallon ka saita. Da Allah waɗanda suke kallon mu su yi haƙuri, an samu ɗan matsala ne. Da mu abin wannan. Ko a ɗauko wayata ne, kamar waya na dai a fita ka ƙara ko ka ƙure bolin ɗin ma.
Haka rana kullum yana jina yana kallo na, a gari da jeji har wajen kwana na, ban ɗora nauyi na akan wani ɗa ba, mai ci da sha mai baulu mai kashi ba, wani ajizi ta bani mai barci ba, mai ɗimuwa mai mantuwa misili ba, asi mutum wani mai yawan sabo ba, mai zashi ban yara bakan ba kai ba. Allahu ka san kulle kullen kowa, ka san nufin kowa da zancen kowa, kai ke ganin kowa da burin kowa, ba wanda zai iya taimakawa kowa, wane mutum Allahu kan ba kai ba. Ita gaskiya faɗe ta komai ɗaci, ko za a ce kai wane ya yi ganganci, ko sakarai ne wane mai ƙauyanci, Allahu na kallon mutum har zuci. Na yi rantsuwa ban zan batun ƙarya ba, na yi rantsuwa ba zan batun ƙarya ba. Ga tambaya, me za shi kai al'umma?
Allah ya ji kansa Sa'adu Zungur. Wannan waƙa da ya yi ta, ina jin ta wuce shekara 60 ma shi dun ya yi ta tun yana da shekara 20 da wani abu ne. Amma wanda ya waƙe ta shine marigayi Abubakar Ladan Zaria. Shi waƙe ta yi, amma wanda ya waƙan Sa'adu Zungur. Akwai waƙoƙinsa na bid'a, ya kamata a samu wani ya waƙe mana su. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kamar da ya faɗa, gaskiya faɗe ta komai ɗaci, ko da za a ce wane ya yi ganganci, ko da za a ce wane mai ba ƙauye ne, wato wane mai ƙauyanci, a dai faɗi gaskiya. Ya ce ya yi rantsuwa ba zai batun ƙarya ba, to mu ma insha Allah ba za mu faɗi ƙarya ba. In ka ga wani abu ya fita a bakinmu, wallahi dai kuskure, amma da gangan ba za mu yi ƙarya ba, don ƙarya ba ta da amfani ko kaɗan, kuma ƙarya ba ta cikin siffar mutanen kirki. Abin da yake so don faɗa shine, malamai su ji tsoron Allah. Malamai su ji tsoron Allah. Al'umma sun ba wa malamai amana. Me yasa na ce al'umma sun ba wa malamai amana? Saboda al'umma suna yarda da abin da malamai suka gaya musu, musamman amana ta addini. Sai za ga kowace ƙungiya, magoya bayan wannan ƙungiyar suna yi wa malaman cikinta ɗa'a, ɗa'a wadda ya wuce iyaka ma, har da ta kai man suka yi umarni ba a saba musu, in suka aiko da sakila ba a sabawa. To tunda abin haka yake, me yasa malamai ba sa gaya wa magoya bayan su gaskiya? Kun san abun nan ba addini ba ne, kun san abun nan ba ibada ba ne, amma kuna ta zuga su su yi har su je su samu matsala, su samu halaka. Idan ba ku manta ba, a wannan gurin, saboda ɓacin rai da yadda malamai suke yaudaran al'umma, suke yaudaran magoya bayansu, na yi wata kalmar da sai da hankali ya tashi, kuma wallahi da gangan na yi, na san abin da ya sa na yi ta, saboda malamai na yi ta, ba saboda gama garin mutane ba. Ita ce kalmar da na ce kashi ya fi maulidi.
Wallahi wannan kalma saboda malamai ne yi ta da inji mai da su ce. Ku duba yanzu a yadda abin da yake faruwa da masu yin maulidi. Ku ne kuka ɗora wa mutane kuka ce maulidi ana yi ne don kewayewan ranar aihuwan manzon Allah. Al'umma kuma da ke suna son manzon Allah, musamman awwam jahilai suna son manzon Allah, amma ba su da ilimin da su gane me son manzon Allah me ba son manzon Allah ba. To tunda kuka ce musu son manzon Allah, maulidi son manzon Allah ne, wallahi sai suka kama yi sau da kafa. Suna yi don murnan kiwon wannan ranar da aka haifi manzon Allah, saboda suna son sa. Su ba san cewa manzon Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, ban san cewa sahabbai ba su yi ba, ba su ce a yi ba, amma ku kuka ɗora su a kai, kuma suka bi ku suka ci gaba da yi. Bayan suna ci gaba da yin nan, sai kuka nuna musu ma ai daidai ne a yi maulidin ma don tariyan wata ɗin, don tariyan ranan. Tun watar bata kama ba, Rabi'u Awwal ɗin, tun ranan bata zo ba, bayan Allah masu son addini, masu son manzon Allah suka fara yin maulidin nan, kuma suna yi ne da sunan ku kuka ɗora su a kai, kuka ci amanarsu. Bayan watan ta zo ranan an yi, sai kuka sake ɗora su cewan a ci gaba da yi ma ko watan ta fita, rakiyan wata. Da Allah yau muna yau na muke ga Jimadal Ula, kaga 12 ga Rabi'u Alwa ta wuce, watan ta zo ta fita, Rabi'u Sani ya zo ya fita, yanzu muna menene Jimadal Ula. Har yanzu waɗannan awwam waɗanda suke son manzon Allah ɗin aka ɗora su akan wannan bid'a ɗin, har yanzu suna nan suna yi. Wallahi yau ɗin nan ma zan je wani guri sai da na wuce yara a cikin irin mota ƙurƙur ɗin nan da ni da Abdul Malik da manya-manyan ganguna za su je maulidi a nan garin Bauchi. Kuma wa ya ce musu wannan yin abin da ci gaba da yanzu daidai ne har zuwa yanzu? Wa ya ɗora su? To ku saurara ku ji. Na ɗaya, shin ko in ce na biyu, mun faɗi maulidi ko? Zuwa ziyaran wani mutumi a wata ƙasa, a wani gari, kabarinsa, ko zuwa wani masallaci, mai manzon Allah ya ce, la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Manzon Allah ce ba a ɗaura kaya a yi tafiya a je wani gari don ibada sai wurare uku kawai a duniya: Makka, Madina, Ƙudus. In dai ka bar garinku ne ka je wani gari don ibada, ya kawo su ne. To amma malamai na bid'a sai da suka ɗora wa mutane, musamman magoya bayansu, cewan ka tashi daga garinku ka je kabarin wani ka ziyarce shi ibada ce. Wannan cin amana ne. Kuma ma in suka je kabarin an koya musu mai kabarin suke roƙa ba Allah ba. Mun gani a Ɗan Fodiyo Sokoto, ba shi ake roƙa ba? Ni da kaina na je, wani ba Sokoto shi yake cewa faɗi damuwanka shehu na ji, ba Allah ba fa. Nan Sokoto nan ake ɗiban mutane daga nan Najeriya suka tafi Senegal su je roƙon Inyasi. Don Allah Inyasi suke roƙo. Inda Allah suke roƙo, Allah bai Najeriya? Allah bai Bauchi? Me yasa suka tafi Senegal? Wala roƙon Inyasi ne. To suna tafiya a bara a Burkina Faso sai da aka kashe mutum kusan 20, aka harbe su.
Da Allah wani ba zai zama darasi ba? Awala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw ba su gani ba da Allah ke jarraban su, shi ma za su yi tunani ba. To mun ji ɗaya. Kun ji abin da ya faru a Burkina Faso? A Jos, Plateau State, wanda suka zo suka yi zikiri a nan gidan shehi suka koma a Jos, suna kashe da yawa. Shin wannan su taso daga wani gari su zo nan zikiri, sunan manzon Allah ne? Manzon Allah ya koyar? Sahabbai sun koyar? Kaga jarrabawan da Allah ya musu. Afala awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubun wala hum yazakkarun. Ba dai da musu wa'azi ba. Nawa kenan? Biyu, uku. Mutanen Nasarawa State akwai da suka zo nan Bauchi suka yi irin wannan taron zikirin, za su koma nan wajen tsakanin wasai ta bawa Balewa. Mutane nawa kashe? Da yawa. Su mutanen lafiya sun sani, sun zo taron su na bid'a, sun zo taro na bid'a, kuma wanda ya ɗora su akan wane ne? Malamai ne. Amma su saboda son Allah, saboda son addini, aka yaudare su suka zo taro na bid'a. Za ku ji ƙarshe ma babban sharrin dan gaya muku sai na gama irgowa. Nawa kenan? Hudu. Nan mararraban Liman Katagun bana banan nan suna taron maulidi, wani direba ya kauce ma hanya ya taka mutane sama da 10 da daddare. Kuma su sun taru ne a matsayin an nuna son manzon Allah ne, ba nuna musu bid'a ba ne, amma kaga jarrabawan da Allah ya musu. Haka ne. Nawa kenan? Katsina State, bana banan nan a Katsina State nawa aka suna maulidi, an kashe mutum sama da 40. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubun wala hum yazakkarun. Ana jarraban su a shekara fitina ɗaya ko sau biyu, ba za su azantu ba. To yanzu shekaran jiya na a Kaduna, ƙaro wanda ya faru a Kano, sun je wajen maulidi su da tsallako ruwa, jirgin ya kire da su har yayin shehunai biyu suka mutu. A Neja ko? A Neja. Eh, mutanen Kano ne, ai mutanen Kano suka ce. Nawa kenan? Bakwai. Bakwai. To ga na Kaduna, taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo bayan Allah na ya musu ruwan bama-bamai. Bayan sun zo kwashe ‘yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma ƙonewa suka yi ba gaggawan nasu ba. To kun san babban sharrin shine ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bid'a a ce yayi shahada. Wallahi tala abin da ƴan shi'a suke mutanen su kenan. Ƴan shi'a su Alzakzaky su ɗebi magoya bayan su su je Abuja zanga-zanga a harbe su a kashe a ce yayi shahada, don a ƙarfafa ma na baya gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan ka san maulidi da bid'a ne, wannan taron da bid'a ne, kuma taro ne mata da maza, taron da ya saba ma Allah, taron da Allah yake fushi da shi, gashi an kashe su, amma yanzu ana yaudar cewa shahada masu kai. Kaga wannan ne sharrin. Malamai ku ji tsoron Allah, musamman malaman bid'a dillalan sharri, wallahi za ku haɗu da Allah. Maulidi ba addini ba ne. A ranar ma da aka haife shi manzo Allah bai ba, bai ci ayi ba. Ƴan shi'a suka kirkiro shi a ƙarni na 4 zuwa na 5, kun sani kuma kuna faɗa. Amma yanzu gashi har ana tarayan watan, watan ya wuce ma ana raka shi. Yanzu idan kun ce ranar 12 an haifi manzon Allah ga Rabi'u ranar Litinin, to dan Allah ranar Lahadi kuma wa aka haifa? A Jumadal wa aka haifa? Ku gaya mana don Allah wa aka haifa? Wa aka haifa?
Wa aka haifa? Wallahi ku tausaya bayan Allah da suka yadda da ku. Abinda ba son manzo Allah ba ku nuna musu son manzo Allah ne su aikata. Taron da ba na manzo Allah ba ku nuna manzon Allah ne su je su yi. Taron da ba na Allah ba, na saban Allah ma, haduwan mata da maza ana rawa, ana shirka, ana shirka, ana ambatan Inyas, ana ambatan Tijjani. Mutum ya mutu a wurin ku zo ku, mutum ya mutu wajen shirka ku ce yayi shahada. An nuno dan shayin garin ne yana cewa sun yi shahada, Allah ji kan shahidai. Wato shahada ta zama abun banza ko har wajen saban Allah ma duk shahada ce ko? Wallahi yan shi'a ma suke yaudarar magoya bayan su. Mutum ya je mutu wajen zanga zanga yana ya Mahadi, ya Husaini zai mutu, ya mutu mushriki, amma an zo an ga iyayensa ya mutu shahada. Wallahi yaudarar da yan shi'a kenan suke mutane. Ka bari tukuna ayoyi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce masu saba wa manzon Allah su ji tsoron wata fitina ko azaba daga sama mai radadi. Ta abin da ke faruwa kenan. An yi ɗaya an kashe, kun je biyu taro an ga kuma yawan accident suke sun yi taron zikirin sunna, amma duk ya ƙi zama musu darasi. Sun ƙi su gane cewa Allah bai son wannan abu. Yanzu ko an zo an naɗa kwamiti an yi bincike, me amfanin kwamitin? Zai hana gobe? Ko an biya diya, kai za ka ji daɗin diyan an kashe maka mata, an kashe maka yaya. Akwai wanda shi kaɗai a gidansa an kashe mutum 10 a wannan bom ɗin, an kashe matansa, an kashe 'ya'yansa a wannan taron. An zo ana ce maganan biya diya, ko an biya diya da ka ji daɗin diya ne? Ni ne yanzu ka yanke mun yatsa, ka raba da yatsa ka bani kuɗi wai diya ka biyan, wani daɗin kuɗin zan ji? To ku tuna ko an biya diya ko an yi bincike, ai ba abun da zai samu mutum sai da izinin Allah. A ɗauka sojojin kuskure suka yi, to kuskuren ba zai faru ba sai da yardan Allah. Wa ma tasha'una, wallahi ba kuskuren da zai faru a kashe mutane sai da yardan Allah. Malaman ɗariƙa ku ji tsoron Allah, malaman gargajiya na Jos ji tsoron Allah, 'yan Shi'a ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi kuna cin amanar magoya bayan ku. Kun ki gaya musu menene addini, me Allah yake so, me manzo Allah yake so. Ku ɗora mutane kan sunna kun ki. In musiba ta samu ko ku karkatar da ita ku ce an yi shahada, shahada, shahada. Ku karanta Buhari, babun la yuqalu fulanun shahid. Babu yayi, ya ce babin da ba da cewa ne yayi shahada ba, sai ya kawo mutumin da yake yaƙi tare da manzo Allah, gwarzo mayaƙi. Manzo Allah ce dan wuta ne, ya ce dan wuta ne. To ya kenan? A ba kowace mutuwa ne ko da wurin addini ne ke zama shahada ba. Shahada tana da sharuɗa, tana da sharuɗa. Amma kuna yaudarar mutane, duk wanda ya mutu ku ce yayi shahada, don ku yaudari na baya su ma su je su mutu a irin wannan taron. Ana ba ku misali da Shi'a, ana harbin fa matashi matashiya yana ya Madi, ya Husaini. Da Allah kiran wani wanda ba Allah ba menene? Wallahi kafirci ne. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ta duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba bayi ne kaman ku, bayi ne kaman ku, shirka ne, kafirci ne. Amma wanda ya mutu a wurin kuma ƴan Shi'a zai zo suna ga iyalansa a ji a musu gaisuwa, ai ɗanku yayi shahada, ai ya rabauta. Hatta munna ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna. To yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen bid'a, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, ko yayi shahada. Haka suke faɗa.
Wani ma ce Batijjani, duk Batijjani shahidi ne ya mutu.
Allah ne abin da nake tausayi waɗannan bayan Allah ɗin su ba tsakaninsu da Allah suke ba, son manzon Allah ne ya kai su. Wala son manzon Allah ne, wallahi son manzon Allah ne iyaka. Amma dai an cuce su, an ci amanar su, ba a nuna musu me son manzon Allah ba, kuma yaya ake son manzon Allah ba a nuna musu ba. Shine cin amana ɗin. Wannan shine babban sharri ɗin. Amma wallahi tsakaninsu da Allah suke. Ai na taɓa gaya muku nace waɗanda suka shiga Boko Haram wallahi da yawan su matasa ɗin don Allah suka shiga, saboda an ce musu jihadi ne.
Amma sai aka yi misleading ɗinsu, aka yi misguiding ɗinsu. To waɗannan su ma haka ne. Wala duk wanda bai samu mai karantarwa na sunna ba a duniya na wala ya asara. Da wala dan da a ɗora ka abin da ba ibada ba ka ɗauka ibada ne, abin da ba addini ba ka ɗauka addini ne, ka je ka mutu ka tafi wuta, ka mutu ka tafi wuta, ka yi aikin banza. Wallahi duk abin da Allah bai shar'anta ban kai babu lada. Abin da manzo Allah bai zo da shi ban kai ka aikin banza, ba addini ba ne. Sai sa na ce muku maulidi kashi ya fi shi, kuma wallahi ina kan bakana, saboda kashi yana da babi hala daban fikihu da jama'a hadisi akwai babin kashi, an faɗi yadda ake yin sa, da kaman da aka shiga cikin bayan gida, da wanda aka fito, da addu'an ma, da yadda aka tsuguna, addu'an fada, da yadda aka yi tsarki. Wallahi tallahi babu wani babi na maulidi ya ce maka kaifiyan da sai kowa ke iskancin da ya ga dama. Hatta da taban bidi'a ma su kawo maulidi ba su faɗi yadda da yi shi ba. Duk malam bidi'a aka ce masa ranar maulidi ta zo a shar'ance kaifiya ya danyi, me zan yi? Sai dai wani ya ce maka a'a ku zaga gari, wani ya ce maka yi karatun Qur'ani, wani ya ce maka yi hailala, wani ya ce maka yi zikiri, wani ya ce maka yi tarihin annabi, kame kame, ko a dafa abinci a ci a yi munna, ko a yi rawa, ko a yi waƙa, ko a yi kaɗe-kaɗe, ko a zaga gari, ko a ji a sada zumunci. Wallahi duk kame kame ne. Sallah da aka aiko manzo Allah ne ta ba faɗi da yi ta ba, da ta karama da ta babba, da hanyar da zaka je, da hanyar da zaka dawo, da adadin raka'an, da yanayin karatun ma, da zikirin da aka yi ma, duk manzo Allah ya koyar. Ta wanda addini ne shi ya zo da shi. Haji tun daga farkon ka sa ihrami har ka cire manzo Allah ya koyar da kai, da yadda zaka yi dawafi, da adadin da zaka yi, da inda zaka fara sa'ayi, duk an koyar da kai, da inda zaka fara, da inda zaka gama, da addu'an da aka yi ma ka zo hawan Safa da Marwa, duk an faɗa. Ranan jiba da duwatsun adadin da aka jefa kowace rana, da an kada ki duwatsun abin da zaka faɗa, duk an faɗa. Kai da duk ba abin da aka rage. Wallahi ai magabata mu suna gane abu bid'a ne ko addini ba addini ta hanyar kaifiya. In dai addini manzo Allah ya koyar da yadda za a yi shi, to suka bambance tsakanin bid'a da sunna. Kaifiya. Dan manzo Allah bai bar komai ba sai da yayi a aikace, practically, physically, da sallu kamar ra'aytu wani musalli yayi a aikace. Aikin haji ya ce ku zo an nema na suka kuma yayi practically, kuma aka ruwaito ba kana kana ba. Amma yau duk wani malami duk inda kai jarimarsa ko girman rawaninsa, in ka ce gaya mun maulidi addini, eh to gaya me ake yin sa, ina so ka gaya mini. Kuma a littafi ba kame kame ba, ba ganin ra'ayi ba, gaya mun ya ka ya da gaya min, wallahi bai sai gaya maka ba, sai dai ka yanka shi, sai dai kame kame. Ki a tarihi ne, a zaga gari ne, a kwana baban gida su koya ne, a babu kaifiya. Amma sallan magariba da muka yi ɗin nan ba kaifiyanta, isha dami babu kaifiya, ba ba da adadin raka'an ba, ba ba da yayi karatu ba ma, rakoyi biyu na farko a yi su da Fatiha da sura a bayyane, na ƙarshe ba a ɓoye, da yadda za ka yi ruku'i, da abin da ka faɗa a ruku'in, da in ka dago da abin da ka faɗa sujada in ka yi, da abin da ka faɗa sujadan in ka dago ma tsakanin sujada sujada ga abin da ka faɗa, har zuwa tahiyya, har zuwa salatin annabi, har zuwa sallama, duk an koyar. Amma sai maulidi ne kawai koyar iskancinsa, wani ya riƙe kare, wani ya riƙe biri, wani ya riƙe kotso, wani ya ce wani ya riƙe maciji, wani ya riƙe kura, wani tutan Amerika, wani cross. Akwai masu yawa da cross ma. To duk wannan jarabawan da ake, malamai don Allah ba ku ji tsoron Allah ku fito ku gaya mutane gaskiya ba, ku ce maulidi nan ba addini ba ne, wannan taro a daina yin sa. Inda ba yi taron ba ma da sa mutane bom din. Kai ai ana tarurruka da yawa, me yasa sauran taron ba sa bom sai nasu? Ai ana tarurruka, yan siyasa suna, me yasa ba sa ma yan siyasa? Akwai ayan tambaya, ayan siyasa suna taro, ƙungiyoyi suna taro, sai masu maulidi su ne kawai ake samu bom, ko masu taron zikiri su za su koma kashe su a hanya. Me yasa matsalan Falastinawa? Na ce ya kamata Falastinawa da sauran musulmi mu koma mai tunani. Shekara 76 ana wannan matsala, Yahuda 'yan gwashar sun gagare mu. Me ya faru ne? Ba za mu koma mai tunani ba? Me yiwu akwai sabon Allah da muke yi a wannan matsala din? Kila mu ba musulmi ne na hakika ba, mu gyara. Sabon matsala bai yaƙi suka je a Uhudu ba, aka ba su kashi, suka dawo suna tambayan kansu me ya faru ne, me ya faru ne, me muka yi wa Allah? Ƙarshe mai Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, musiban ta zo daga wurinku ne.
Ku ne sababi. Sanadiyan cin nasaran ku, a rashin cin nasaran ku, ku ne don kun saba manzon Allah. Kuma gashi fal yazarul ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Manzo Allah ya dora wadansu a jabalur rumat, ya ce ku zauna, ko an ci mu da yaki ko mun cikar ku sauko. Amma sai suka zo suka sauko, suka saba manzon Allah, sai Allah ya bar su, sai aka kama su. To idan sahabbai sun saba manzon Allah aka kama su, ina ni ina kai ina wancan mu saba ma manzon Allah, mu zo mu haduwan mata da maza muna ambaton wani wanda ba Allah ba, wata mata wuce da sunan maulidi, da sunan maulidi, duk Allah ya bar mu. To abun bakin ciki irin wannan taron sai ka ji su malaman da suke dora su ba sa zuwa wurin balle hada da su, su suna nan a gidajensu da matansu, su ci mai kyau su sha mai kyau. Ayyuhan nan su ne za su je su ta zara idanu a wajen taron, ko ba ka ba ne? In ma bam ne shi yana gida, shehi na gida, malam na gida, an bar ayyuhan nasu. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah, ku kai koya mutane addinin da manzon Allah ya zo da shi. To wannan abin da nake faɗa ɗin nan, da Allah yan dariƙa ku je ku yi tunani, in kuma ba ku yi tunani ku je ku yi ta yi. Amma wannan musiba yanzu na Burkina Faso ɗin nan, haka kawai suna kan hanya fa wasu sojoji suka zo suka buɗe musu wuta. Sai na ji yan shugaban Fitilani yana kira da cewa jakadan Burkina Faso lalle yi magana gwamnatin ƙasarsu a samo waɗanda suka kashe mana mutane, har yanzu ba a samu. Ni gwamnatin tarayya ma na jin ko jajje ma ban ji ta yi ba, sai dai gwamnatin Kaduna nan na Kaduna ne ban ji gwamnatin tarayya ma ta yi jajje ba ciki. Ta yi ko? To kun ji ta yi. To yi daga baya ko to kun ji ta yi. To kuma wannan ko an naɗa kwamitin haka zai tafi, haka zai tafi. Kai a ɗauka ma an yi wani abu. Kamata ku masu maulidi ɗin da masu wannan yawace-yawacen zikirin ku zo ku yi tunani, an yaba wani sabon Allah da kuke yi da Allah ke jarraban ku, ai ba ku kadai kuke wannan taro ake zo ake watsa ku ba, ku kadai ne. Ai na gaya muku wa ma tashawuna illa duk abin da wani ya so ya maka makircin Allah bai da ba bai sai yi ba. Yanzu a ɗauka sun yi kuskure ne, eh kuskure ne, to wallahi da Allah bai so kuskuren ba zai yiwu ba. Kenan me ya kamata a yi? A koma a yi dirasa a gashin wannan abin da ake tara 'ya'yan mutane da mata da maza ɗin nan suna kwana wajen maulidi ko suna na ce gashi na aliman Katagum nan, direban fa ya taho da mota ana masa haka da hannu 'yan maulidin waya taho a hankali, shi ya ɗauka 'yan fashi da makami kawai sai ƙara wuta. Shi ya ɗauka 'yan fashi da makami ne suke tare kawai kansu, ya dinga murkushe su da mata da yara. A nan gashi a gwararraba liman Katagum maulidi suke. Kaga wannan kai daga gani kasan daga Allah ne. Eh? Sunan kawai wai mene? Jamda. Gashi na sunan kawai Jamda. A banan nan aka yi. To duk wannan bai isa ba malaman ku ji tsoron Allah, ku gane abin da kuke yi ɗin nan kuna dora mutane akan bidiya ne, abin da manzo Allah bai so. Me gina bidiya fa yana rusa musulunci ne da manzo Allah, wallahi rusa musulunci yake. Yana so ya kawo sabon addini ne ya canja na manzon Allah. Yasa sharrin bidiya kenan. Me yasa Imam Malik Allah ji kansa yake cewa manibtada bid'atan, duk wanda ya kirkiri wata bid'a wayaraha hasanatan, yaga wai wannan bid'an wai ma tana da kyau, wai ma za a yi, ya ce to faqad za'ama, wannan mutum yayi riya a zuciyarsa anna Muhammadan qad khana risala, yana riya ne manzo Allah yayi ha'inci, manzo Allah ya ɓoye wani abu, shi yanzu ya zo ya bayyana. A haka ne mana. To yanzu in kai wa manzo Allah wannan zato, ya raka ne da Allah lafiya? Bayan Allah ya tabbatar da manzo Allah ya isar da aika, shi ma a hajjinsa na ban kwana sai da ya fuskanci mutane, hal ballaktu, shin na isar? Suka ce ka isar. Hal sai da sau uku, na isar, ka isar, na isar. Ya ce Allahumma wa Allah ka shaida na isar. To zai ga zo kana ce manzo Allah bai isar ba, ya ɓoye wani abu, kai ne yanzu zaka zo ka kawo shi a matsayin addini. Ina kuma magana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dinan. Cin addini ya cika tun manzo Allah aikin sa na bakwan ya cika. To kenan bai cika ba kai a wurinka? Baka rusa wannan ayar ba? Wallahi malaman bidiya ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi kuna cin amanan magoya ban kun ki ku nuna musu abin da Allah da manzon suka shar'anta, kun ki suna ta mutu akan hanyar da ba a hanyar Allah da manzon sa. Mu ba ma farin ciki tare ce muna da sabanin aqida da ku, amma wallahi ba ma farin ciki mu je an kashe 60, 100, 50, 70 a irin wannan tare, wallahi ba ma buƙata, ba ma soji.
Wallahi babu bukatan ji, saboda abin tausayi ne, domin su kun dora su son annabi ne, son annabi ne, amma su ba san ba haka ne son annabi ba. Son annabi a raya shi da bid'a, abinda manzo Allah ya yaƙa a rayuwarsa, iyyakum iyyakum wa muhdathatil umur, na muku gargaɗi ku nisanci sababbin abubuwa addini, ku nisanci bararrun abubuwa, ku nisanci bid'a. Haka manzo Allah dinga yi. Kuma ku zo ku ɗora mutane akai ku ce kuma yin haka ma shine son annabi, wai yin bid'a ma shine son annabi. Sai za ga yan bid'a ba sa karantar da bid'a ma kwata kwata, suna bid'a mummuna abu ne. Duk malamin bid'a baka je na magana kan bid'a ba, su a wurin su ba wani abu bid'a. Ko taba ji wani malamin bid'a ya yau ya sa ga babi na bid'a bari magana kanta? Ka taba ji? Ka taba ji? To bid'a ne babu ita? Akwai ta? To me yasa ba kowa zai akanta? In akwai ta, me yasa ba kowa zai akanta? In ka jana wa zai akan bid'a sai ire-ire na, saboda jarin su ne ita bid'a, ita ce jarin su, ita ce jarin su. In an yi wannan taron, gwamnati ta bada taimako, yan siyasa su bada taimako, masu kuɗi su bada taimako, su ma masu zuwa daga wasu wurare su kawo hadaya, ɗan koyi, ɗan kaza, ɗan kuɗi, a kawo shehi shanu, kawo shehi hatsi, dawa, madara, masara, kindirmo, zabuwa, taure, rago, akuya, duk ana kawo wallahi. Kuma wallahi suna kawo ne saboda son addini wallahi, amma kuma sai aka yi misleading ɗinsu wallahi, saboda son addini ne. Ya baro garinsu, ya baro iyalansa, kuma ya taho da dukiya. Wallahi son addini ne, wallahi son addini ne kawai. Yasa ni wallahi su nake tausayi, waɗannan ayyuhan nasu su ne abin tausayi wallahi, abin tausayi ne wallahi, abin tausayi ne. An yaudare su, an ruɗe su, an ɗora su akan abin da ba addini bane, suna ta yi da ƙarfin jiki, sai an je lahira kuma ga wayan ga wayan. Mutum ya ce a dawo, a ce ba dawowa. Ya yi kan shugaban ya ce a ana hannu sadana kun anil huda, ni hana ka bin shari'a ta zo maka, ni na hana ka bin shari'a ta zo maka, yau ni ma ta kaina nake. Ƙarshe ya tsine tsine la'ana a tafi, Allah ce duk ku tafi wuta. Dan Allah sai ka bari kai ka kai ga wannan ranar, sai ka bari ka kai ga wannan ranar. Irjina na amal salihan, amai da mu mai aikata aiki na ƙwarai. Wai da dawo da kai, wai da dawo da kai? Allah ya wani abin da yake fara abin bakin ciki ne. Kamar yadda nake jin haushin daga 'yan Shi'a sun ɗauki matasanmu, yaran mata da maza, an tafi da su Abuja, ana jewa musu tiya gas, ana harbin su, suna jajircewa kan addini da yin hakan akan wani ƙato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kanta zanga-zangan ba addini bane, to amma nuna so su an nuna musu addini ne. In ka mutu a wurin ma wai kai shahada ne, aljanna za ka tafi. Ana cin amana har yaushe? Wallahi ku samu malaman suna su karantar da ku, malaman suna kuma masu tsoron Allah. Wallahi ku samu malaman suna masu tsoron Allah, waɗanda suke nufin Allah da manzonsa, wallahi ku samu su karantar da ku. In ba ka ba, wallahi tallahi da kai asarar rayuwarka, domin ba asarar da ta wuce a ce mutum ya mutu ya shiga wuta. Wallahi asarar da babu irinta, a ce duk rayuwarka ta tafi a banza, wuta za ka tafi, wutan jahannama. Allah ka yi asarar da babu irinta. Wallahi ka yi asarar da ba za ka mai taɓa mai da ita ba, kuma ba dawowa. Wallahi Allah sauwaka. Allah gafarta wa musulmai, Allah gafarta wa musulmai, Allah ka jika musulmai, Allah gafarta musu. Mu addu'an da muke kenan, duk wani musulmi da ya mutu irin wani, Allah gafarta masa. Allah kuma shi san musulmi, mu ba musulmi dai mun ce musulmi. Yawa yawa yawa, amin. Yawa, duk mai hankali ya san da na sa gaba. Allah gafarta wa musulmi. Eh, assalamu ala man ittaba al-huda. Ba ya adalci ba? To saura kuma ka je ka zage ni. Bismillah. Alaikum salam. A gurguje time. Amin amin.
Abu na farko ba da yake son ƙara a ƙara gwiwa akan wannan magana.
Eh.
Malam, ka duba duk da darajar sahabbai.
Duk da darajar sahabbai. Eh.
Ka duba umarni ne na cewa kar ku sauko.
Kar ku sauko akan dutse suka sauko.
Bayan an ma gama yaƙi ne suna ganin nasara.
Suna ga nasara ne ma. Ai sun sauko ɗiban ganima ne ma, an ci nasara.
Malam, haka aka jarrabe su.
Aka jarrabe su.
Wanda yake tallan addini malam, abun dubawa ne wannan abu.
To.
Inna lillahi wa
Saboda saba manzo Allah kan dutse ba, sai da ba aka ci nasara ba, wasu da kafirai sun tsula a guje suka sauko saƙon ganima tukunna Allah ya juyi abin kansu ba sun saba maza. To me kace da mutumin asalin taron ma kansa Allah bai yarda da shi ba, Asalin taron bid'a ne, kuma haɗuwan mata da maza ne, kuma a wurin ma aka ambaci wani wanda ba Allah ba, ana batan Inyasi, ana batan Tijjani, ga hotunan su, ana shirka. Kuma wanda ya mutu a wurin kwazo kuna daɗa ɗaurewa gindi don wani ma ya je ya mutu a irin wannan tanci wai shahada ma yi. Ina ne manzo Allah ce Allah ya ce in ka mutu wajen maulidi kai shahada? Ina ya faɗa? A kawo ayar mana ko hadisin. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah, ku nuna mutane gaskiya, ku gaya musu addini gaskiya, faɗe ta komai ɗaci, kamar da Sa'adu Zungur ya faɗa, a faɗe ta komai ɗaci, gaskiya ba ta neman ado. Allah ya sauwaƙa. Allah karɓi ran muna cikin musulmai mu'minai. Allah ka raba mu da bid'a, Allah ka raba mu da shirka, Allah ka raba mu da duk wani aikin da manzo Allah bai yi ba mu yi shi a matsayin addini, Allah ka raba mu da shi. Allah ka sa sunan manzo Allah ta wadatar da mu, ta ishe mu. Abinda manzo suka yi da sabon Allah ya sa ya ishe mu. Wallahi mukan ba mu son ƙari, a ba mu son ƙari ko na waye kuwa, wallahi ba mu son ƙari. A bar mu kan wanda manzo Allah ya zo da shi, wallahi mu ya ishe mu, ya ishe mu. Wannan ita ce aqidar mu. Bala kai ne da sakonne guda biyu a gurguje. Bara ɗalibanka da kake karantarwa a welcome, akwai mata sun kai uku an sa kwanakin aurensu, suna taron maulidi, mota ta tafi kansu, duk suka mutu. Kaji a sauran nan kaga sauran maulidi ko sun ukan gaba ɗaya sun je taron maulidi, an sa duk mota ta kashe su. Wato ba wai mutuwan shine ma asha ba tukunna ma, ka mutu akan abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, kai kuma ka ɗauka addini ne, ai an gama yaudarar ka, an gama cutar ka. Kai kana yi da ƙarfi, kaga wani wasu yawa suka je wajen maulidi wala da ƙarfin gwiwa suke fa, su kan iyaka har ga Allah a wurin shine fa son manzon Allah, kuma za su iya mutu akan wannan gurin. To wani ga wannan cin amana.
Amma da inda za ka gane sharrin malaman ya kai sharri. Abun an jarabce su ne.
An jarabe su ne gaskiya.
Jarabawan ta zo kuma su ce hakan shahada.
Su ce hakan shahada ne. Ka gane ƙoƙarin tura wasu. Na ce maka fa haka yan shi'a suke lokacin suke maganar zanga-zanga, a fito da azazzaki, na fito da azazzaki, haka za su a ƙasar na ɗebi matasa mata da maza gari gari su tafi Abuja, su ji ana tefa musu tiyagar, daga tiyagar ya koma harbi. In wanda aka harbe ta ta mutu ko aka harbe ya mutu, sai a je wajen iyayensu ana ce sun yi shahada, sun yi farin ciki. Kaga in kana da wani dan ma din ma sai ka da tura shi, shi ma ya je. Allah wannan yaudara ce, Allah yaudara ce, Allah yaudara ce. Allah malamai ku ji tsoron Allah, za ku mutu ku haɗu da Allah. Ku nuna mutane addini da manzo Allah ya zo da shi, ku bambance mutane me addini me ba addini, ku bambance addini da siyasa. Zanga-zanga siyasa ce, magabata mu ba sa zanga-zanga, siyasa ce. Siyasa ce ta ina ma? Ta yammacin duniya. Wayan kana so ka nuna korafinka ko damuwanka yana kai demonstration, amma musulunci ba haka ake ba, ba haka ake ba nuna bakin ciki ko damuwa. Akwai hanyoyin da musulunci ya saka. Amma haɗu mata da maza, yarinya ta taso ba muharrami ba komai daga garin ta zo Abuja, wannan ma ba haramun ba ne. Mai manzo Allah ce wanda ta yi imani da Allah da ran tashi kiyama kar ta yi tafiyan wuni ɗaya da dare ɗaya sai da muharraminta, sai da muharraminta. Me yasa shekarun baya Saudi Arabia ta hana mata zuwa aikin haji sai da muharrami? Ai saboda wani hadisi da ke cikin Buhari ne, kada mace ta tafiya wuni ɗaya sai da muharraminta. Wai muharraminta? Ubanta, kaninta, ɗanta, yayanta ko kuma mijinta. Ko ɗan babban ta ba da ta tafiya da shi dan ba muharraminta ba, zai iya aurenta. Dan kawunta da haramun ne ta tafiya da shi dan zai iya aurenta. Sai wanda haramun ne ko da su biyu suka rage a duniya haramun ne aure ta, to da ta kace su yi tafiya. Ta ma mace ta taso daga Bauchi za ta je Abuja zanga zanga, kawai ta shiga cikin wasu katti a hada ta da condom. A to zauna nan, an barka a baya, an barka a baya. Ai wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan ba gaskiya ne muke tsage muku. Na san za su yi zagi, za su yanzu da zaka comment ma zaka wani yana zagi. Yanzu da ya ka bi comment zaka dan shi yana tura ashar, zaka dan dariƙa yana tura ashar. Ku yi tai kun daɗe ma ba ku yi ba. Aikin banza ka naushi dutse inda Idrisu ne. A ita yi. Allah mun yi alƙawari mun ga muku gaskiya. Faman qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Wanda ya so ya dawo, bai so ya rage nasa. Shikenan, Malam Sagiru an ce ba da shikenan. To na biyu, ƙarisa a gurguje. Ɗalibin majalisin nan mai suna Kabiru yana da gida a Gida Dubu. Duk karatukan da ake yana halatta. Bana sun yi noma a Taraba, noman dawa, dawa ta yi. Suna ƙoƙarin jin saro dawan, su 'yan kidnapper suka shiga daji ɗin. Ya ce don Allah ka gaya min a taya su da addu'a. An kama shi? A sun hana su ɗabi abin kenan. To ai nan ba su kaɗai ba ne, a Zamfara, a Katsina, da yawa sun yi nomar an hana su ɗiba. Wannan musiba ne, za mu ke ta addu'a gaba ɗaya, Allah raba mu da wannan musiba. Ga kasan babu abinci, dan wanda aka noma su yan bandi sun hana ɗiba. Kaga wannan musiba ne aka jarabe gaba ki ɗaya, kuma kowa ya ji a jikinsa. Wanda suka yi noman kaɗan ne, an hana ɗiba. Wanda aka bar su ɗiba kuma sai an sa musu tara. Maiduguri ma haka, sai an sa tara. Kai ka ce babu gwamnati, gwamnati a cikin gwamnati. Wani ne gwamnati a cikin gwamnati. Gwamnati ta sa haraji, gwamnatin yan bandi su masu haraji. Wani abu sai Najeriya. Allah sauwaka, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Za mu dakata a nan. Allah sa wannan nasiha din ta sauka. Eh? Da ka mai da ka rufe da ita ne. Eh, ku yi haƙuri, da mu tashi ai. Eh, to. Ta yi bai zuwa magana gaskiya ba shi kawai. Sai wani lokaci da mu tawa da yake yanke mai mu zo mu saka wa mutane. A yi haƙuri, na ga na san kuna tambayoyi da yawa kuma lokaci yayi. Bari sai ranar Alhamis insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe.